Mai gida, me yake damun ka ne?
Wallahi ba ni da lafiya, na kai sati 2 ina kwance. Kullum an takura ni zuwa asibiti. Ni na saba in sha magungunan gargajiya sake sake, amma na takura mu in na asibiti. Asibitin da ina zo ba magani, ba likita ƙwararru. To ban da kukan da ma a cikin asibitin nan.
Ba mai gida, jikinka yayi haka baka zo asibiti ba? Ka zo gidan ka fa.
Me zan zo in yi? In na zo ɗin, me za ku bani?
Ka zauna sosai, wannan ba magana. To yanzu ka yi haƙuri, ka bani aran hankalinka ka fuskance ni. Menene sunanka?
Sunana Bala Dauda.
Ina ga yanzu a rashin lafiyar nan taka ya kamata mu baka magani wanda za ka sha yanzu, amma akwai alluran da zan yi maka, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Kuma wancan bayanin da ka yi, ya kamata in maka bayani akan abin da kake faɗa. Kaga a wannan gari namu na Sarƙaƙiya, ya kamata ka sani wannan asibitin da muke ciki an gyara shi ba irin da ba. Yanzu ka duba, da ai ba wuta. Ka duba silin, ka duba gyaran da aka mai, ga ƙwararrun likitoci gaba ɗaya an kawo. Ai ni ma da ba a nan nake ba, gashi yanzu an kawo ni. Ya kamata ka san an samu ci gaba a wannan asibiti. Sannan duk ranar Talata akwai alluran BCG da ake ta jarirai. Ya kamata ka sani cewa wannan alluran tana taimakawa jarirai domin kiyaye wasu cututtuka. Ya kamata iyalinka na gida da sauran iyayenmu da suke a gida ka yi musu bayani cewa wannan asibiti ana awo na mata masu ciki. Sannan duk wasu cututtuka, malaria, typhoid da sauran cututtuka, ana gwaje-gwaje a wannan asibiti. Ci gaba duk da kake gani an same shi ne ƙarƙashin jagorancin Hajiya Aliya Garba na Dada. Kuma insha Allahu wannan jawabi ka yi wa mata da suke a gida da tsofaffinmu da suke a gida da yara wanda ba sa zuwa asibiti. Don Allah ka yi musu bayani, yanzu ba sai an je General Hospital ba. Gwamna ya turo da ma'aikata ƙwararru. Ni kaina daga inda na baro ya turo ni nan, ya ce domin in zo a taimaki wannan jama'a na wannan gari. Ina fatan za ka ji wannan sako ka gaya musu. Sannan yanzu insha Allah akwai alluran da zan maka, ina so za a baka ɗaki a kwantar da kai a gado. Da Allah doctor, a kai shi room 1.
Za ka ce Among the two one cat for so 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 asibiti what is terminated.
Malam, sannu, ka ji ko? Tashi, tashi mu je
Na Sadiya ne. Ba gidan Aisha ba, gidan Sadiya.
Sannu, sannu, ka ji ko? Sannu, sannu, sannu. Yawwa, kwanta, kwanta, sannu, sannu.
Masha Allah, likitan ya kawo shi ko? Masha Allah, sannu, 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 kwanta sosai, kwanta sosai, sannu, sannu. Bari yanzu za a yi maka allura insha Allah. Ka kwantar da hankalinka, kaji? Kwantar da hankalinka. Yayi, yayi, sannu, sannu, kwanta, miƙar da ƙafafuwanka. Sannu, sannu, sannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Malam, menene haka kana gani?
Sannu, sannu, na zo in duba ɗan uwana ne.
A jiki alhamdulillah.
Alhamdulillah. Shi asibitin nan ana kwantarwa?
Wallahi ka gani, mutanen ku sun ce ba a kwantarwa, gashi.
Wallahi duk abin da muka ɗauka kenan, in ka za ka taho sai a ce a'a, koma, ba a kwantarwa, asibitin kukan tsuntsaye, waye waye yayi yawa.
Sai dai ku gode Allah, gaskiya yanzu ba haka bane.
In ka zo gashi gashi gashi.
Kaga yanzu nan ma allura zan mai.
To alhamdulillah, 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 dakta, muna godiya, muna godiya sosai sosai, muna
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Bashar, ina mara lafiya?
Gashi nan.
Ko mutanen ku kuma da an kawo ka, tsaya, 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 ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya jikin nasa, dakta?
Menene? A jiki da sauƙi.
Ya jikin nasa?
Ga uwansa ne, jiki da sauƙi.
Wallahi dan uwansa ne ni. Ina gida aka ce min wallahi bai da lafiya, ban ma sani ba.
Alhamdulillah.
Yanzu aka gaya min, na zo a gaba ɗaya gaba ɗaya jikina a
Shi kuma dan uwanka da ya zo a firgice.
Ya samu.
Amma yanzu alhamdulillah ya samu.
Asibitin Sarƙaƙiya abinda muke tunani ashe ba haka bane.
To masha Allah, daman ni tunanin da nake ta yi ana ya za a ni na nufi hanyar Dawakin Tofa, ashe a Sarƙaƙiya ma akwai.
Asibitin Sarƙaƙiya ya samu ci gaba wallahi.
Alhamdulillah.
An samu ci gaba
Asibitin Sarƙaƙiya ya samu ci
An gode fa, an gode.
Dan Allah, dan Allah, ka gaya wa mutanen ku cewa ana kwantarwa.
Mun gode, mun gode, mun gode. Insha Allah za a samu goyon baya 100% insha Allah.
Likita, mun gode.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka daina kuka, ka yi haƙuri, ka daina kuka.
Allah ya baka lafiya.
Insha Allah zai samu lafiya. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, a rarrashe shi da Allah.
Mun gode, mun gode.
Duk wannan ci gaba da kaga an samu, an same shi ne ƙarƙashin wannan baiwa Allah. Ai sai mu gode mata, mu 'yan Sarƙaƙiya gaskiya yanzu alhamdulillah.
Mun gode, mun gode.
Alhamdulillah.
Mun gode.